أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. يوكما 24 ga watan 4 shekara ta 2021 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 12 ga watan Ramadana, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama 1442. Allah Ubangiji ya mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah kusa Alƙur'ani ya cece mu a duniya, ya cece mu a lahira. Ci gaba tafsirin Qur'ani mai girma, wata Ramadana mai tsarki, muna nan dai a cikin suratu Ali Imran aya ta 54, kamar yadda Malam Idrisu Abubakar zai karanta. Menene Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين.
To sura tana ba mu labarin gwagwarmaya da Annabi Isa alaihi salamu ya da Yahudawa waɗanda Annabi Musa ya bari. A ƙarshe dai wa makaru, sai suka je suka shirya makirci, suka yi miti akan cewa dai kawai Isan nan a kashe shi, in ji su Yahudawa kafirai. Wa makarallahu, ashe Allah tuni ya je ya mai da makircin nasu, suna nasu shiri, Allah na nasu shiri, na za su kashe Annabi Isa alaihi salam. Wallahu Allah khairul makirina. Yo in dai ka kulla makirci yanzu Allah ya mai da makircin ya kona ka, ai babu wanda ya kai wannan kaman Allah. Wato idan ka shirya makirci ba sai ya bari ka tashi ba, wanda yana iya hallaka ka a wurin ko kuma ya biyo maka ta wata hanyar da baka tsammani. To shirya irin wannan babu kamar Allah. Sai ya ce:
إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة.
Sai ya ce mana:
ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, "Idh qala Allah ya Isa, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, ka faɗa ba jama'arka lokacin da Allah ya ce, ya Isa, ya kai Isa, kada ka damu da makircin da suka kulla za su kashe ka, inni mutawaffika, ni ne mai kashe ka, ni ne mai karɓar raina ranka kamar yadda na saba karɓar ran mutane. Wa rafi'uka ilayya, bayan na kashe ka zan ɗaukaka darajojinka." Wato ranar tashin kiyama Isa yana da madar abin nan dama an ce wato wajihan fi dunya wal akhirati wa min al muqarrabin, haka Allah ya faɗe shi. Don haka bayan na kashe ka kuma in an da kiyama zan ɗaukaka darajojinka ilayya zuwa gare ni, wa mutahhiruka min alladhina kafaru, kuma zan tsarkake ka daga waɗanda suka kafirta, ba za su iya taɓa ka Annabi Isa, ba za su iya kashe ka ba, zan kare ka ya Isa. Don dama ya ce wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'asu hayya. Ni aminci ya tabbata a kaina, inji Annabi Isa, yawma wulidtu, ranar da aka haife ni, irin wahalan aihuwa da ake jinjiraye suke sha, Annabi Isa ya ce ni ina cikin aminci, na zo ban sha wahala ba. Wa yawma amutu, ranar da zan mutu ina cikin aminci. To idan Allah ya bari Yahudawa sun masa kisan gilla, to babu aminci a cikin nan. Don haka Allah ya ce masa kar ka damu, inni mutawaffika, ni da kaina zan kashe kan karkiranka, wa rafi'uka ilayya, in kiyama ta tsaya kuma daga darajojinka zuwa gare ni, wa mutahhiruka min alladhina kafaru, ay mutahhiruka, ai zan kare ka daga waɗanda suka kafirta, ba za su taba ka ba.
Kuma wa ja'ilul ladina tabauka, zan sanya waɗanda suka bi ka tun kana da rai, fawqal ladina kafaru, su zama su ne a sama da waɗanda suka kafirta, ila yawmil qiyamati, har zuwa ranar kiyama. Domin da ya zo tafiya ya bar musu abin nan albishir, ya ba su umurni su waɗannan mabiyan nasi wanda Allah yake magana a kansu, ya ce wa mubashiran bi rasulin, ya mubashiran bi rasulin ko ya ati min ba'd ismuhu Ahmad. Ina muku albishir, bayan na gama na aiki na na tafi, to Ahmad zai zo a baya na, in ya zo ku bi shi. Wayannan mabiya Annabi Isa sun yi addinin Annabi Isa, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya zo ko sun yi imani da shi, sun bi shi, daga cikin su mumunai irin su ne Allah yake cewa yu'tikum kiflaini min rahmatihi wa yaj'al lakum nuran tamshuna bihi wa yaghfir lakum. Sannan ku in an ba zo ba da lada na mutanen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama a sakamakon bin Annabi Muhammadu, ku mutanen da Isa ya bari kuka bi Annabi Muhammadu, za a ba ku yu'tikum kiflaini, radan ku kashi biyu, kashi ɗaya na bin Annabi Isa, kashi ɗaya na bin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kaga ɗaukaka ta samu. Ashe Allah ya ce wa ja'ilul ladina tabauka, ni Allah mai sanya waɗanda suka bi ka ne fawqal ladina kafaru, sama da waɗanda suka kafirta, ila yawmil qiyamati, har zuwa ranar kiyama. Summa sannan ilayya marji'ukum, da kai da su ɗin gaba ɗaya makomanku zuwa gare ni take. Idan kun zo kan same ni a kiyama, fa ahkumu bainakum, zan yi hukunci a tsakaninku, fi ma kuntum, cikin abun da kuka kasance, takhtalifuna fihi, kuke sassabawa a cikin sa. Allah zai hukunci a tsakanin su ranar kiyama. Wa ata abdu haqqin haqqahu, Allah ya ba da mai haƙƙi na gaskiya ya bashi gaskiyarsa. Sai ya ce mana:
فأما الذين كفروا فأعذبهم عذابا شديدا في الدنيا والآخرة.
Ya ce mana:
وما لهم من ناصرين.
Fa amman ladina kafaru, amma waɗanda suka kafirta, fa u'adhibuhum, Allah ya ce zan azabtar da su azaban shadidan, wato azaba mai tsanani, maf'ulun mutlaqun, fi dunya, a nan duniya zan da dallaza musu, haka nan Allah ya ba su wahala a rayuwar duniya nan, wal akhirati, haka nan in kiyama ta yi Allah zai azabtar da su azaba mai tsanani. Kuma in an riƙe su a lahira din Allah ya kama su, wa malahum, ba su da bin nasirina, mai taimaka musu wanda zai hana Allah ya musu azaba. Yau ko kuna ga akwai? Babu. Yace:
وأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم.
Yace:
والله لا يحب الظالمين.
Wa amma alladhina amanu, amma waɗanda suka yi imani, wa amilu salihati, ko suka aikata ayyuka na ƙwarai, su wannan in kiyama ta yi, fa yuwaffihim, Allah zai cika musu ujurahum, ladansu. Duk abin da suka yi na alkhairi Allah zai ba su ladansu. Wallahu, Allah, la yuhibbu, bai son, azzalimina, mutane azzalimai waɗanda suke saba wa annabawan Allah da saƙon da Allah ya aiko annabawan Allah. Waɗannan su ne azzalimai, to Allah baya son su. Sai ya ce:
ذلك نتلوه عليك من الآيات والذكر الحكيم.
Zalika, wancan almalakura, duk abin da aka ambata daga gurmayyar Annabi Isa alaihi salamu da Yahudawa, da yanda wato waɗannan suka taimake shi Ansarawa, Allah ya ce dukkan wannan labari na taluhu alayka, Annabi Muhammadu, muna karanta maka shi, min al-ayati, yana daga cikin ayoyin Alqur'ani. Duk labarin da Allah ya baka nan da ayoyin Alqur'ani ya baka, don haka yana daga cikin ayoyi, kuma sannan yana daga cikin mu'jizozi da Allah ba annabawa kafin ka zo. Wa dhikril hakim, a cikin wannan labari kuma Allah ya ce akwai tunatarwa mai hikima. Ku ji yanda Annabi Isa ya yi da mutanensa da mabiyansa, ku ji yanda maƙiya littafinsa suka zo za su kashe shi. Ashe wannan akwai hikima a ciki na mutanen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wanda ya kamata su wa'azu, su ɗauki izina daga abin da ya faru tsakanin Annabi Isa da mutanen nan. Sai ya ce:
إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم.
Ya ce mana:
خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون.
Ku waɗannan Yahudu da Nasara waɗanda kuke mamaki yin Annabi Isa ba tare da bai gairi abin, ba tare da uba ba, haka ya samu.
To mamakin mu za ku yi, Allah ke tunatar da su ya ce inna matala Isa inda Allahi, ai misalin halitta Annabi Isa inda Allahi a wajen Allah kamathali Adam, ai ka misali khalqi Adam, kamar misalin halittar Annabi Adamu ne. Shi Adamu in kun tuna ku Yahudu da Nasara, khalaqahu, Allah ya halicce shi min turabin, ai da ƙasa ya ɗiba yayi shi, bi ghairi abin wala ummin, babu uwar babu uban, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma qala lahu, sannan sai ya ce da shi kun, ya kasance shi Adamu, fa yakunu, sai riƙa kasancewa. Tunda Allah ya ce ma Annabi Adamu ya mulmula ƙasar, wato da ƙasa ya yi shi, bayan ya yi shi ya ce masa kun, ya kasance mutum, fa yakunu, ya dinga kasancewa har yau bai tsaya ba. Domin tunda ya ce masa kun ɗin nan, har yau aihuwa bai tsaya ba. Tun daga Annabi Adamu alaihi salamu, to Allah dubi yadda ake haihuwa, har yanzu abun bai tsaya ba ko ba zai tsaya ba sai kiyama ta zo. Daga umarnin farko in ji Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ce,
الحق من ربك فلا تكن من الممترين.
Wannan labari da alƙur'aninka ya baka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, alhaqu, gaskiya ne, tabbataccen labari ne, min rabbika, daga Ubangijinka. Annabi Muhammadu, fala takun, kar ka kasance minal mumtari, daga cikin shakkan masu labarin alƙur'ani. Wannan labari da alƙur'ani ya baka gaskiya ne, ko duk duniya ta yi shakka, kai Annabi Muhammadu kada kai shakkan abin da Qur'ani ya baka labari. Sai ya ce,
فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من
Allah shi biya, Allah shi biya shi Allah fara buɗe.
فقل تعالوا ندع أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين.
Na'am. Ya ce, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, faman hajjaka, duk wanda ya fito ya maka musu, ya maka jayayya, fihi, ai fi hadhihi al-akhbar, a cikin wannan labari da alqur'ani ya baka, min ba'di ma ja'aka, bayan abun da ya zo maka, min al-ilmi min kitabillahi, ai min al-qur'ani, bayan abun da ya zo ya baka labari, Allah shi biya sa a mizani, bayan abun da Qur'ani ya zo baka labari, duk wanda ya maka jayayya Annabi Muhammadu, fa qul, ka ce da su, ta'alau, tunda ba ku yadda ba to ku zo, nadau abana ana, mu kira ƴaƴanmu, wa abana akun, kuma ku kira ƴaƴanku, wa nisa'ana, mu kira matanmu, wa nisa'akum, ku kuma ku kira matanku, wa anfusana, mu zo da kanmu, wa anfusakum, kuma ku zo da kanku. Jama'a, ba wanda aka rige, kowane ɓangare, maza da mata da ƴaƴa da su mazajen da masu gidaje, duka mu tattara a wani fili mai kyau wanda aka tanada. Sun sannan in mun gama haɗuwa, nabtahil, mu kaskantar da kai, mu koma ga Allah, mai shirka ya bari kowa, mu karkade zukatanmu a lokacin, mu koma ga Allah an tsamuna son Allah ya karɓi abin da za mu yi ɗin nan. Fa naj'al, in koma tauhidi irin wannan, fa naj'al la'anatallahi, sai mu sanya tsinuwar Allah ta tabbata alal kadibina, akan makaryata tsakanin mu da ku. Malam, ku ji abin da Allah ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine ake kiransa mubahala. Idan abin da nake faɗa ba gaskiya ba ne, naka ne gaskiya, ka ƙi yadda aka cikume a rasa yanda za a yi, to a zo a yi mubahala. Mubahala, a zo a taru a wannan wuri, a kira ƴaƴa da mata da waye, duk a zo a kira, a ce to tsinuwar Allah ta tabbata akan maƙaryata tsakanin mu da ku. Kaga yadda za a yi, ɗan uwa musulmi, ashe alqur'ani ba a gitta masa. Duk wanda ya gitta qur'ani, malam, idan ma bai shiga uku a nan duniya ba, tabbas ranar kiyama zai shiga uku. Mai qur'ani in ya kame shi, babu wani wanda isa ya sake shi, ɗan uwa musulmi. Sai ya ce,
إن هذا لهو القصص الحق.
Ya ce,
وما من إله إلا الله وإن الله لهو العزيز الحكيم.
Inna hadha, lalle wannan gaba ɗaya labarin nan da ayoyin Qur'ani da suka baka ya Rasulullahi, la huwal qasasu, shine labari al-haqqu, na gaskiya tabbatacce wanda babu shakka. Wa ma min ilahi, babu wani mai tsaga doka da zai ce ayi kaza ayi kaza in an je ya ba da aljanna. Babu wani wanda zai gitta dokoki ya ce in an taka su in ya je lahira zai sa mutum a wuta.
Illa Allah, sai Allah shi kaɗai. Huwa alladhi yudabbiru al-amra kayfa yasha. Wato shine yake shirya al'amari yanda yake so. Yace ala lahul khalqu wal amr. Ku saurara, in ba ku sani ba ku sani, Allah shi kaɗai ya halittar duniyar nan. Idan kun yadda shi kaɗai yayi, to wal amr, shi kaɗai ya inganta ya cancanta yayi umurni ayi ko a bari. Babu wani mahaluki da zai sa masa hannu, ɗan uwa musulmi. Don haka wa ma min ilahin, babu wani mai tsaga doka a yi ko a bari, illa Allah, sai dai Allah. Wa inna Allah, lalle Allah, la huwal azizu, shine mabuwayi gagarau. Ba ku taba jin Allah ya ta san ma abu a ce kai ya kasa ba. Alhakimu, kuma goni ga tsara dokoki. Wai ga dokokin da Allah ya kafa alqur'ani, duk wanda ya bi su daidai yanda Allah ya faɗa zai samu aljanna in kiyama ta yi. Yace
فإن تولوا فإن الله عليم بالمفسدين.
Fa in tawallahu, waɗannan Yahudawa ya Rasulullahi, idan sun juya baya suka ce ba ma yadda da abin da duka faɗa ɗin nan ba bayan wannan shaida ta Allah, to fa inna Allah, lalle Allah, alimun, masani ne, bil mufsidin, mabarnata. Don haka su ne asalin mabarnata, to kuma Allah masani gare su ne, ranar kiyama Allah zai kama su. Sai ya ce
قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون.
Ya ce mana Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama, kul, ka gaya wa su Yahudu da Nasara, ka ce musu ya ahlal kitabi, ya mazuwa littafi, ya wanda aka ba ku littafi, Yahudu da Nasara, ta'alau, ku tafo, Allah ya aiko ni, ku zo mu haɗu ila kalimatin, kan wata kalma wanda sawa'in bainana wa bainakum, kalmar nan za ta daidaita tsakaninmu da tsakaninku, mu zama daidai wa daida. Wace iri ce? Yace Allah na'budu illa Allah, kar mu bauta wa ahadan aw shay'an maf'ulun bihi mahzufun huzifa li ilmi bihi, kar mu bauta wa kowa, kar mu bauta wa komi, illa Allah, sai dai Allah. Wala nushrika bihi shay'an, abautan kuma kar mu hada shi da komi, shi kadai yake da haƙƙin ya tsara yanda za a yi ko a bari. Wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaba, kar shashin mu su riki shashi arbaban, su za su yanka musu doka, min dunillahi, ba Allah ba. Fa in tawallahu, idan sun juya baya suka ki wannan kira, faqulu, to kai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama da kai da mabiyanka, faqulu shahadu, to ku ce bani Isra'ila, Yahudu da Nasara, to ku shaida dai ko da ba ku yadda ba, bi anna muslimuna, mu musulmi ne, mu miƙa wa Allah wuya. Kaji Annabi Muhammadu, kaji addininsa, kaji addinin mabiyansa, musulunci, musulunci, musulunci. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Duk wanda ya kuskura ya bi wani addinin musulunci ba musulunci ba, ya ce shi shine yayi tayi a duniya, in an tada kiyama Allah ce falan yuqbala minhu, ba za a karɓa masa ba. Tunda dai ba za ka tilasta Allah ya karɓa da abin da ka je da shi ba, tunda ba shi ya tsara ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ya ce mana
يا أهل الكتاب لم تحاجون في إبراهيم وما أنزلت التوراة وما أنزلت التوراة والإنجيل إلا من بعده أفلا تعقلون؟
Ya ce Ya ce ya ahlal kitabi, ya ku masu littafi, Yahudu da Nasara, lima, don mi, tuhajjuna, kuke jayayya, fi Ibrahima, a Ibrahim mudafun ilayhi ne majrurun bil fatahati niyabatan anil kasrati li'annahu la yansarifu. Don haka ashe fi amri Ibrahima, don me kuke jayayya a cikin al'amarin Annabi Ibrahim? Ku ce ai Yahudanci da kuke yi Annabi Ibrahim yayi, Nasaranci da kuka yi Annabi Ibrahim yayi. Wa ma unzilatit tawratu, alhali ba a saukar da at-taura ba, wal injilu, ba a saukar da injila ba, illa min ba'dihi, ay illa min ba'di mautihi. Wato hudar mudafi wa kubida alal mudafi.
Illa min ba'di mauti, sai bayan mutuwan Annabi Ibrahim aka saukar da Attaura, sai bayan mutuwan Annabi Ibrahim aka saukar da Injila. To ku gaya mana ta ina Annabi Ibrahim yayi Yahudanci da Nasaranci? Ta nake Attaura an saukar Annabi Musa ne, Injila an saukar Annabi Isa. To Annabi Ibrahim bai duniya aka haife su, har aka ba su littattafai. To ta ina ya dawo yayi Nasaranci da Yahudanci wanda aka yi zamanin Annabi Isa da Annabi Musa? Don haka Bani Isra'ila, Yahudu da Nasara, ƙarya kuke yi. Annabi Ibrahim an saukar da Attauran ma da Injilan ma a bayansa, don haka bai shafi Yahudanci da Nasaranci ba. Afala ta'qiluna, ba za ku hankalta ba da maganar Allah da yake faɗa ku faɗi gaskiya? Yace:
ها أنتم هؤلاء حاججتم فيما لكم به علم، حاججتم فيما لكم به علم فلم تحاجون فيما ليس لكم به علم؟
Yace mana:
والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Yace ha antum, ku ɗin nan, haula'i, waɗannan Yahudu da Nasara, hajjatun, kun yi jayayya, kun yi jayayya, fi malakum bihi ilmun, cikin abin da kuke da ilimi a ciki. Ma na farkon nan ba manfiya bace, ba tiya ce. Fi malakum, cikin abin da kuke da ilimin sa. To falima kuma don mi hajjuna kuke yin jayayya fi ma laysa lakum, yanzu na korewan kenan, fi ma laysa lakum bihi ilmun, cikin abin da ba ku da ilimi akai. Ba ku yi zamani da Annabi Ibrahim ɗin nan ba. Kafin a haife ku ku tashi, Annabi Ibrahim bai duniya. Yan uwa musulmi, haka Allah yake sai faɗa wa Yahudu da Nasara. Wallahu, Allah fa, ya alamu, shi ya san abin da yake zuwa ya dawo a zamanin Ibrahim da kuma zamanin ku. Wa antum, alhali ku Yahudu da Nasara, la ta'lamuna, ba ku da sanin haka. Sai ya ce:
ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما.
Yace:
ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين.
Allah ya ce Yahudu da Nasara, ma kana Ibrahimu, Annabi Ibrahim bai kasance Yahudiyan ba Yahude ba, wala Nasaraniya ko bai kasance ba Nasare ba. Shi Annabi Ibrahim ba ba Yahude ba ne, ba Kirista ba ne da Nasaranci. Walakin sai dai shi lil istidraki ala ma taqulun. Kana ya kasance hanifan, ba hanifin mutum ne, bai wani addini sai wanda Allah ya tsara Annabi Ibrahim. Kuma musulman, shi musulmi ne. Bai yahudanci ba, bai nasaranci ba, addinin Annabi Ibrahim musulunci, musulunci, inji Allah subhanahu wataala. Wa ma kana, Annabi Ibrahim bai kasance minal mushriki daga cikin mushrikai masu kungiyoyi masu hada Allah da wani. Shi musulmi ne. Sai ya ce:
إن أولى الناس بإبراهيم للذين اتبعوه وهذا النبي والذين آمنوا.
Ya ce mana:
والله ولي المؤمنين.
Allah ya ce inna aulan nasi, da kuka ce lan yadkhulal jannata illa man kana hudan aw nasara, am taquluna inna Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba kanu hudan aw nasara. Har ma kuna cewa Annabi Muhammadu da jama'ansu idan suna so su samu aljanna su ma sai sun yahudanci da nasaranci. To Allah ya ce ƙarya kuke. Inna aulan nasi bi Ibrahima, lalle mafifitan mutane a wajen Annabi Ibrahim ba Yahudawa da Nasarawa ba, a'a, lallazina taba'uhu, su ne wanda suka bi shi a zamaninsa. Zamaninsa babu Yahudanci, babu Nasaranci. Bayan mutanen da suka bi Annabi Ibrahim sai wa? Allah ya ce wa halan nabiyyu, da wannan annabi, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Jama'a kun ji, mutanen da suka bi Annabi Ibrahim a zamaninsa su ne mafifita a wajensa, da kuma Annabi Muhammadu. Saboda asalin Annabi Muhammadu din Annabi Ibrahim ne. Lokacin da ya gina Kaaba, bayan ya kammala komi, bayan ya gama, ya ce to rabbana wa ba'ath fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa yuzakkihim innaka antal azizul hakim. Allah to ina roƙonka kuma wannan birni na Makka, ni na gama abin da zan yi, in na tafi na mutu, to ka aiko musu manzo, kuma manzon ɗan garin, kuma manzon ɗan dangin garin, ya zo ya talu alaihim ayatika, ya zo yana karanta musu ayoyinka, wal hikmi wa menene, Ayatika wa yu'allimuhumul kitaba, yazo yana koya musu littafi, su iya rubutunsa, su iya karatunsa, wal hikimata, kuma ya koya musu dokokin da ke littafin, ayi a bari, inji Allah. Annabi Ibrahim ne ya roki Allah ya kawo Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Don haka Allah ya ce inna aulan nasi, lalle mafifitan mutane wanda Ibrahim ya fi son su, lallazi na taba'u, su ne wanda suka bi shi a zamaninsa, wa hadha nabiyyu, da wannan annabi mai daraja, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To ku ji, wallazina amanu, da wanda suka yi imani da Annabi Ibrahim, ai Annabi Muhammadu. Kaji Annabi Muhammadu ya fifici mutane ne a wajen annabi bayan wanda suka bi Annabi Ibrahim. Har yanzu muminai waɗanda suka bi Annabi Muhammadu mafifitan mutane ne a wajen Annabi Ibrahim. Ina maganar Yahudawa da Nasarawa? Don haka Allah ya kauda su. Don haka wanda suka bi Annabi Ibrahim, suka bi Annabi Muhammadu a zamanin yanzu, to su ne mafifita a wajen Annabi Ibrahim ko da an tsaye da kiyama. Allah ce wallahu, Allah waliyul muttaqina, Allah shine mai mu'minina, Allah shine mai taimakawa mu'minai, yake kula da su, da cin su, da lafiyar su, da azurta su, da komi nasu. Allah shine mai jibantar al'amarin su. Sai ya ce
ود طائفة من أهل الكتاب لو يضلونكم وما يضلون وما يضلون إلا أنفسهم وما يشعرون.
Allah ya ce ya Rasulullahi, wadda qa'ifatun min ahlil kitabi, wata yankin jama'a, al'umma daga cikin Ahlul kitabi, Yahudu da Nasara, wadda ta yi buri, taso, law yudillunakum, da su ɓadda ku, su hana ku addinin musulunci, ku dawo Yahudanci da Nasaranci. Allah ya ce makircin da duk suka shirya akan su mai da ku irin wannan ridda, wa ma yudilluna, ba kowa suke batarwa ba, illa anfusahum, sai dai kawunansu. Duk makircin da suka shirya dai ɗan uwa ya koma kansu ne gaba ɗaya. Wa ma yashkuruna, alhali ba su sanin makircin zai dawo kansu, sai an tsaye da kiyama, Allah ya tsaye da su tukunna. Sai ya ce
يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله وأنتم تشهدون.
Allah ce ya ahlal kitabi, ya ku masu littafi Yahudu da Nasara, lima dommi takfuruna bi ayatin lahi, kuke kafircewa ayoyin Allah? Littattafan ku, at-Taura ta ba ku labarin Annabi Muhammadu, ta ba ku labarin Alqur'ani, Injila ta ba ku labarin Annabi Muhammadu, ta ba ku labarin littafin Annabi Muhammadu shine Alqur'ani. Har ma Allah yana cewa wala takunu awwala kafirin bihi, kar ku bani matsala, inji Allah yake faɗa wa Yahudu da Nasara, kar ku kasance ku ne farkon masu kafircewa bihi da Alqur'ani, ai al-damiru a'idun ila Alqur'ani, kar ku zama ku ne farkon masu kafircewa Alqur'ani, inji Allah subhanahu wataala. Yace da su ya ahlal kitab, ya ku Yahudu da Nasara, lima dammi takfuruna bi ayati Allah, kuke kafircewa ayoyin Allah, wa antum tashhaduna, alhali kun fi kowa shaidar ayoyin Allah nan na Alqur'ani gaskiya ne, kun fi kowa shaidar Annabi Muhammadu gaskiya ne, lima takfuruna, to don me kuke kafircewa? Sai ya ce
يا أهل الكتاب لم تلبسون الحق بالباطل وتكتمون الحق وتكتمون الحق وأنتم تعلمون.
Ya ahlal kitabi, ya ku Yahudu da Nasara, Allah ya ce lima don mi talbisuna alhaqqa, kuke gaure gaskiya bil batil da karerai? Ku ɗauki abin da Allah ya saukar da abin da Allah bai saukar ba, ku kwaba abu ɗaya, kuma ku ce a riƙe, kuma ai aiki da shi, malam shirka ta tabbata. Wa taktumuna al-haqqa, kuma ku zo kuna koye gaskiyar ma ƙarshe sai ku ɗauko ƙarerayin da Allah bai saukar ba, ku jefar da abin da Allah ya kuma yi gaba ɗaya aiki da abin da ba a saukar ɗin ba, nan kuma kafirci ya tabbata. In ji Allah, wa antum ta'lamuna, alhali kuna sanin sarai kuke wannan abun da gangan, ya ahlal kitabi. Yace
وقال طائفة من أهل الكتاب آمنوا بالذي أنزل على الذين آمنوا آمنوا بالذي أنزل على الذين آمنوا وجه النهار واكفروا آخره لعلهم يرجعون.
Wa qala ta'ifatun min ahlil kitabi, wasu yankin jama'a ne daga cikin Ahlul kitabi, Yahudu da Nasara, sun fori mutanensu, sun umurci mutanensu, A cikin makircin da suke kullawa Annabi Muhammadu da mabiyansa sallallahu alaihi wasallama, suka ce musu in kun je wajen su, aminu billazi unzila alal ladina amanu, ku yi imani da abin nan da aka saukarwa waɗanda suka yi imani wanda suke tare da Muhammadu. Ku yi imani da su, ku yi imani da shi, ku yadda da shi, wajahan nahari, a farkon rana, wakfuru akhirahu, can ƙarshen ranar ku kafircewa abun. Idan kuna yaudaran su irin wannan, ku shigo cikin su ku nuna kuna tare da su, ashe zuciyarku ba ta tare da su, can ku kafirce masa. Idan kuna musu irin wannan yaudara, la'allahum yarji'una, tabbas za su dawo cikin addinin ku. Malaka ji yaudara wajen su. Shi yasa kaga kiristoci sun je, muna faɗa muku akwai ƙungiyar bazata, akwai kirista musulmi waɗanda suke gaure addini, kaji su suna wa'azi, suna jan ayoyi, sannan suna yin larabci, suna yaudaran mutane, suna ce addinin musulunci ba gaskiya ba ne, sun san shi. To waɗannan mutane ire-iren su ne su je su yi imani, wasu ma su kama sallah, wasu ma har limanci ake ba su a cikin musulmi, su nuna su musulmi ne alhali ba musulmi ba. Mun daɗe da sanin wannan. Lokacin da muka yi makaranta, Larabawa galibi waɗanda suke karantar da mu Yahudawa ne, ga komi, ga Ƙur'ani, ga larabci, amma ba sa sallah a makarantar mu. Haka a lokacin da muka yi wannan karatu, ba sa sallah, ga sunan kawai. Haka Allah ya faɗi wannan, ya tona musu asiri, inji Allah subhanahu wata'ala. Suka ce wakuru akhirahu, can ƙarshen ranar ku nuna kuna tare da su da safe, da yamma ku kafurce musu. Idan kuna haka za ku yaudare su, la'allahum yarji'una, musulmi za su koma cikin addini ku rinjaye su. Sai Allah ya ce
ولا تؤمنوا إلا لمن تبع دينكم.
Ya ce mana
قل إن الهدى هدى الله أن يؤتى أحد مثل ما أوتيتم أن يؤتى أحد مثل ما أوتيتم أو يحاجوكم عند ربكم.
Ya ce mana
قل إن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم.
Maganan su bata takaita akan cewa mutanen su je su yi imani da musulmi, su nuna suna tare da su da safe, da yamma su kafirce don su yaudare su dawo addinin su. Suka ce musu har yanzu wala tu'minu, imani na gaskiya kan kar ku yadda ku yi imani da musulmin nan, ku aminta da su, illa man tabi addinakum, illa liman tabi addinakum, sai wanda ya bi addinin ku. Allah ya ce kul, Annabi Muhammadu, ka gaya musu duk da yaudaran nan nasu, innal huda hudallahi, abin da ake kira shiriya, hudallahi, shiriyar Allah. Innal Islama islamallahi, abin da ake kira musulunci, musuluncin Allah. Me yasa su Yahudu da Nasara suke irin wannan hasada ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da mabiyansa? An yi uta ahadun misla ma utitu, wai suna son a ba ɗaya daga cikin su misalin abin da aka baku. Nadin da aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, suna so da cikin su ne aka naɗa wannan annabin ƙarshe, saboda Attaura da Injila ta tabbatar babu shakka wani manzo wanda ba taɓa naɗa irinsa ba yana nan tafi a ƙarshen zamani. Don haka tunda su ne wato irja'ala fikum anbiya'a waja'alakum muluka wa atakum ma lam yuti adam min al'alamina, tunda aka kafa duniya ba a taba ba wasu annabawa mafiya yawa ba sai a Bani Isra'ila. Don haka suka yanke hukunci annabin nan a cikin su zai zo. To abin da suka so a ba ɗaya misalin abin da aka ba musulmi ɗin nan, wato a naɗa Annabi Muhammadu ko wani annabi da suke so a cikinsu, a saukar da littafin ƙarshen nan a wajensu. To abin da suka zo kenan, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Hakan bai samu ba, sai Allah ya zaɓi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya naɗa shi annabin ƙarshe da aka ba da labarin nan, ya ba shi littafin ƙarshe, da shi da littafinsa daga nan za su dangana da tashin kiyama, babu wanda ya shiga tsakani. In huwa illa nadhirun lakum baina yaday azabin shadid. Shi Annabi Muhammadu mai gargaɗi ne gare ku, kuma baina yadai azabin shadid, an aiko shi gab da tashin kiyama, daga shi sai tashin kiyama. Ba wani annabi, ba wani wahayi da za a sake yi kuma har kiyama ta tsaya, inji Allah subhanahu wataala. Don haka darajar annabin nan da nauyinsa da girmansa, su sun so a ba su ne a cikin su, inji Allah. Aw yuhajjukum inda rabbikum, ko kuma a baku annabi din sannan a baku littafi, ku ki aiki da littafin, yuhajjukum inda rabbikum, su kafa muku hujja.
A wajen Ubangijinku, su ce da su aka baiwa da sun yi aiki da Alqur'ani. Yanzu ga Qur'ani a gaban mu, wato sai gare mu kenan, inji Allah subhanahu wataala. Allah ya ce kul, Annabi Muhammadu, ka gaya musu, innal fadala, falala ta anada annabi, a ce yau wane annabi ne, biyadillahi, a hannun Allah take, ba a hannun Yahudu da Nasara ba. Kuma yu'tihi man yasha'u, wannan daraja ta annabta Allah yana ba da ita ne ga wanda ya ga dama. Shi yasa ya zabi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya bashi wannan annabtan ƙarshe, an kulle ƙofa kuma da shi. Wallahu, Allah, wasi'un, Allah mai yalwan bayani baiwa ne, alimun, masani ga halayen mutane. Sai ya ce
يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
Ya katassu bi rahmatihi, ka gaya musu Allah yana keɓanta da rahamarsa ta annabta, a ce an naɗa wani annabi, an ba shi littafi, man ya sha'u, ga wanda ya ga dama, kamar yadda ya ga dama ya naɗa Annabi Muhammad ya ba shi Alƙur'ani. Wallahu, Allah, dhul fadali, Allah shine ma'abucin zuwa falala, al'azimi, wanda yake mai girma. Sai ya ce
ومن أهل الكتاب من إن تأمنه بقنطار يؤديه إليك ومنهم من إن تأمنه بدينار لا يؤديه إليك.
Na'am.
لا يؤديه إليك إلا ما دمت عليه قائما.
Suka ce
ذلك بأنهم قالوا ليس علينا في الأميين سبيل ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون.
Malam, kun ji ɗabi'un Bani Isra'ila, Yahudu da Nasara. Ana so a faɗa wa mutanen Annabi sallallahu wanda ke da irin wannan hali ya bari ya tuba. Wa min ahlil kitabi, daga cikin su Yahudu da Nasara akwai wanda man in ta'amanhu, idan ka amince masa, hanyar bashi ne, hanyar amana ne, hanyar ajiya ne, bikin tsarin da taskan dukiya mai yawa, kana zaune ba zai taba maka ko kobo ba, in bashin ne ba zai cinye maka ba, yu'addihi ilayka, zai dawo maka da dukiyarka. Wannan mutumin ƙwarai ne ko mutumin banza? Mutumin ƙwarai ne. Wa minhum, daga cikin su kuma, man in ta'amalhu, akwai wanda in ka amince masa bi dinarin, da dinari guda ɗaya, a ce kobo ko naira ɗaya, ta hanyar amana ko ta hanyar ajiya ko ta hanyar ya zo ya ci bashi a wajenka, wannan mutumin banza, la yu'addihi ilayka, ba zai dawo maka da kuɗinka ba, illa ma dumta alaihi, sai kayi tsaye a kansa, qa'iman, kana tsaye, sai ka ce masa wallahi zan kai ka ƙara ko zan kai ka kotu. Sai an kai ruwa rana ba zai biya ka ba, kuma yana da abun biyan. To wannan daga cikin Yahudu da Nasara mutumin banza ne. Idan an samu a cikin sa, a cikin mutanen Annabi Muhammadu an samu irinsa, sun shi ma mutumin banza ne. Malam, kun ji, ashe idan ka aminta da mutum ka bashi dukiya, kaga ya dawo maka da ita hanyar bashi ne ko amana, to wannan mutumin kirki ne. Idan ka amincewa mutum hanyar bashi ne ko hanyar amana, ya ki dawo maka da shi, yana da shi, wannan mutumin banza ne. Sai ka yi dumta alaihi qa'ima, sai ka tashi tsaye wajen hukuma ka nemi haƙƙinka, halal ɗinka ne malal ɗinka, ka je ka nemi haƙƙinka. Wannan Allah ya halartar da wannan. Wannan yayi bambanci da wa in kana zu usratin ko fa nazratan ila maisara. Idan wanda kuka bashi bashi matalauci ne, kun tabbatar, to da Allah ku saurara masa, domin irin wannan ko ka kai shi karan, kai ne zaka sake kashe kuɗi, asara biyu. To Allah ya baka shawara, tunda dai in an bi wacce hanyar akwai lada, to ka bi ta ita kafin maka sauƙi, ɗan uwa musulmi. Amma wannan yana da shi, Allah ya ce sai ka yi tsaye a kansa sannan ya biya ka haƙƙinka. Me yasa irin waɗannan mutane idan sun ci kuɗin mutane ta wajen bashi ko ta wajen amana ba sa biya haka, sai an yi tsaye a kansu ta wajen hukuma? Zalika, abin da yasa haka, inji Allah, bi annahum, domin irin waɗannan mutanen banza, qalu, sun ce ai laysa alaina fil ummiyina sabilu, don mun ci kuɗin jahilai ai babu da laifi a lahira. Kaji sai ka ce kuɗin gadon sa, wai ba su da laifi a lahira in sun ci kuɗin ummiyawa. Allah zai kama ku ba mai kwatan ku. Wa yaquluna, wannan zance da suke suna yi ne alallahi alkaziba, suna faɗa wa Allah ƙarya ne. Yaushe Allah ya ce in ka ci bashi kana da abun da zaka biya, an baka amana kana da abun da zaka mayar, Allah ya sa mizani.
Yaushe aka ce ba za a kama ka a lahira ba? Wa ya faɗa? Allah? A'a, wa yaquluna ala Allahi al-kadhiba, suna faɗa wa Allah ƙarya ne, wa hum ya'lamuna, alhali suna sanin ƙarya ne. Babu inda Allah ya ba da umarni in ka ci bashi kar ka biya, ko an baka amana ka cinye a cikin Attaura da Injila. Babu inda Allah ya ce in an baka amana na bashi ko na amana a cikin Qur'ani ka cinye, babu aya. Ɗan uwa musulmi, ya ce bala man aufa bi ahdi.
بلى من أوفى بعهده واتقى فإن الله يحب المتقين.
Bala na'am, wannan labari da suka faɗa wannan ƙarya ne. Man aufa bi ahdihi, duk wanda ya cika alƙawarinsa na bashi ne, na amana ne, ya zo ya cika wannan alƙawari, wattaqa, kuma ya ji tsoron Allah, ya zo ya maido da wannan amana, to fa inna Allah, lalle Allah yuhibbul muttaqina, Allah yana son masu kiyaye amana, muttaqi masu kiyaye amanan da aka ba su hanyar bashi ko kuma hanyar amana. Sai ya ce
إن الذين يشترون بعهد الله وأيمانهم ثمنا قليلا أولئك لا خلاق لهم في الآخرة ولا يكلمهم الله ولا يكلمهم الله ولا ينظر إليهم يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم.
Ya ce mana Allah ya ce innal ladina, lalle waɗanda yashtaruna suke canzarwa bi ahadillahi da alƙawarin Allah wa aimanihim da rantsuwoyinsu, suka yi ta cutan mutane a irin wannan hanya, tamanan qalilan, don abun duniya ɗan ƙanƙani, inji Allah, mai ƙarewa. Ula'ika, irin waɗancan mutane, ana tada kiyama, la khalaqa lahum, basu da rabo, fil akhirati, a lahira. Shi ta ƙare kenan. Wala yukallimuhum Allah, Allah ba zai zance da su ba. Wala yanzuru ilaihim, Allah ba zai taurara musu ba, yawmal qiyamati, ranan kiyama kai. Wala yuzakkihim, Allah ba zai tsarkake su ya kare su daga azaban wuta ya kai su wato aljanna ba. Walahum azabun, suna da azaba, alimun, mai radadi in kiyama ta tsaya. Sai ya ce
وإن منهم لفريقا يلوون ألسنتهم بالكتاب لتحسبوه من الكتاب لتحسبوه من الكتاب وما هو من الكتاب ويقولون هو من عند الله وما هو من عند الله ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون.
Na'am. Allah ya ce wa inna minhum, lalle daga cikin su Yahudu da Nasara, la fariqan, akwai su yankin jama'a daga cikin su, yalwuna alsinatahum, zaka ji suna karkatar da harasan su na magana, bil kitabi, ga abin da ya shafi littafi, su bar littafin su koma wajen littafin, su karkatar da harasa suna bayani, malam sai ka ji kamar Allah ya sauke shi. Litasabuhu, don ku zaci wannan bayanin nasu, minal kitabi, ay min kitabillahi, yana daga cikin littafin Allah da Allah ya saukar. Ashe duk abin da suke yin nan, wa ma huwa minal kitabi, baya daga cikin littafin Allah. Haka mutum ya kama zero kenan. Dan da ka kama ba littafin Allah ba ka tafi da shi kiyama, to ma ina zaka sauke shi a filin Allah? Filin kiyama wurin sauke Qur'ani ne, filin kiyama wurin sauke At-Taura, filin kiyama wajen sauke Injila, filin kiyama wajen sauke Zabura, filin kiyama wajen sauke Suhubi Ibrahim. Wayannan su ne al-kutubul munazzalu min Allah, su ne littattafin da Allah ya saukar da su, kuma su Allah yake ba da fili a kiyama a gabansa. Idan ka je da wani wanda ba shi ba, wa zai baka fili? Kuma shi ko wa ya saukar da shi, kuma shi ko bayan wani annabi za ka tsaya? Haka akwai tashin hankali, yan uwa musulmi. Allah ya ce wa ma huwa min alkitabi wa yaquluna, suna cewa huwa min indillahi, wannan bayani da suke yi ma daga Allah ne za a yi addini da shi. Allah ya ce a'a, wa ma huwa min indillahi, wannan bayani da suke yi ake badda mutane ba daga Allah yake ba. Wa yaquluna ala allahi alkadiba, suna faɗa wa Allah ƙarya ne, wa hum ya'lamuna, alhali suna sani. To Allah ya sa a mizani, Allah ya ƙara buɗi cikin nema. Sai ya ce
ما كان لبشر أن يؤتيه الله الكتاب والحكم والنبوة والنبوة ثم يقول للناس كونوا عبادا لي من دون
Na ji ƙa'idar kin gitta. Eh mana.
ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب.
Sai ya ce mana
بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون.
Allah ya ce a sha'anin addini ma kana li basharin, bai kamata ba kuma ba zai yi ba kuma bai dace ba ga wani mutum an yutiyahu Allahu alkitaba, Allah ya nada shi annabi ya saukar masa da littafi, wal hukuma ya bashi hukunci, shi zai kawo dokokin Allah, wan nubuwata ya bashi annabta, shi annabi ne mai littafi mai faɗan hukunce hukuncen Allah. Thumma sannan daga baya ya kula shi wannan mutum ya zo yana cewa linnasi ga mutane kunu ibadan li, ku kasance bayina ba bayin Allah ba, min dunillahi koma bayan Allah, ku zo duk abin da kuke so na addini ni zan ƙara muku ba Allah ba. Allah ya ce bai kamata ga wannan mutumin ba, walakin sai dai wannan mutumin da Allah ya naɗa shi da irin wannan matsayi ya ce wa mutanensa kunu ku kasance rabbaniyina, wato rabbaniyawa masu tirenantuwa wanda za a koya musu addini, bima kuntum saboda abin da kuka kasance tu'allimuna alkitaba kuke karantar da littattafan da Allah ya sauka. Annabawa su karantar, idan malamai annabawa sun mutu malamai su karantar da littattafan na wannan annabawa din. To annabawan za su ce kunu ku kasance rabbaniyina masu tarbiyyantar da mutane, bima kuntum saboda abin da kuka kasance tu'allimuna alkitaba, wato bi tasdidil lami wa quri'a bi takhfifi, an karanta kuma rabbaniyina bima kuntum ta'lamuna alkitaba. Idan an ce bima kuntum ta'lamuna alkitaba saboda abin da kuka kasance kuke koya na littafi, kuna neman sanin sa. Idan an ce bima kuntum tu'allimuna alkitaba saboda abin da kuke karantarwa da littafi, sai kuna ce Allah ya ce kaza, Allah ya ce ai kaza, a bar kaza, ba mu muke faɗa muku ba. Wa bima kuntum tadrusuna, ku zama masu tarbiyyantar da mutane saboda abin da kuke karanta na littafin Allah, shine darasi. Sai ya ce
ولا يأمركم أن تتخذوا الملائكة والنبيين أربابا.
Ya ce mana
أيأمركم بالكفر بعد إذ أنتم مسلمون.
Bayan Allah ya gama wannan bayani sai ce to wala ya amurukum ko wala ya amurakum in mun zo tsaye. Allah baya umurtan ku kuma biyan an tattakhidul mala'ikata, ku riki mala'iku. Akwai darajar da yafi na mala'iku? Wan nabiyina, Allah bai umurtan ku riki annabawa. Akwai darajar da yafi na annabawa? Ku riƙe su arbaban, su za su tsara muku doka. Annabi ko mala'ika wallahi bai isa ya sawa Allah wajen tsara doka ba. Alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh waladan wa lam yakul lahu sharikun fil mulki wa lam yakul lahu waliyyun min adh-dhilli wa kabbirhu takbira. Babu wani wanda zai yi sharika da shi wajen tsara doka. Lokacin da zai tsara shari'a bai shawarci Annabi Adamu ba, bai shawarci annabawan nan ba, bai shawarci mala'iku ba, bai shawarci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ba. Annabi Muhammad ma bai da masaniya. Ma kunta tarju an yulqa ilayka alkitabu illa, baka taba ma tsammanin zaka zama manzo na Allah. Yace ni ne da rahmata nace zo in aike ka. Me ya nasa banda ya kai aiko aika? Yace gashi duk annabawan da na aika gabanka, wa ma ala rusuli illa albalagul mubin, ba abunda na dora musu sai isar da sako na, kasu ƙara mini kasu rage ni. Kai kuwa yanzu kai ne na ƙarshe. Yace masa in alaika illa albalagu, kai ma ba abin da na dora maka illa albalagu sai isarwa, kar ka ƙara min, kar ka rage ni. Kai a wata sura ma a nan ƙasa sai da ya ce masa walau taqawwala alaina ba'd al-aqabil la akhadna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu al-watin wa ma minkum min ahadin anhu. Yace wallahi da annabi zai kago min wasu maganganu ba wanda na aike shi da su ba, kuma alaina ya jingina mana, Allah ya ce namu ne. Allah ya ce la akhadna minhu bil yamin, da mun kama annabi da hannun dama mai ƙarfi. Idan mun kama shi da hannun dama mai ƙarfi, summa laqata'na minhu al-watin, sai mu yanke masa lakansa. In yayi wa Allah katsalandan a addini, ya ce fa ma minkum min ahadin anhu hajizina. Duk yanda kuke son annabi, idan ya min irin wannan zance ba faɗa ba in ji Allah, annabi ya ce na faɗa, ya ce wallahi ku sa ku kare shi ba. To manzon Allah ya tsira lafiya, bai ƙara wa Allah ba, Bai rage masa ba, abin da Allah ya bashi shi ya zo ya isar mana. Gaba ɗaya ya isar kuma ya tafi. Ya gama saƙonsa, ya gama lafiya. Annabi Muhammadu ɗan aljanna ne. Bai samu saɓani da Allahnsa ba, don haka bai yi wa Allah shirka ba, bai sa wa Allah abin da Allah ya bashi nan shine ya kawo, shine cikan ɗan saƙo. Amma inda za a baka wasiƙa, a ce ka kai wa wani, da ka fita ka ga ba a ganin ka a gidan da aka aike ka, ka zauna a inuwa ka ce bari in buɗe in gani a cikin ta. Daga nan ma ka zama mutumin banza. To balle har ka ce ka buɗe bari in ƙara wannan, wannan bai dare bari in ƙara. Shi wanda ya aike ka bai sani ba, kai mutumin banza ne. To Annabi Muhammadu bai da wannan hali. Abinda Allah ya bashi shi ya kawo. Allah ya ce inda ya ƙara min da mun samu saɓani. Ɗan uwa musulmi, don haka wala ya'murakum, Allah baya umurtanku an tattakhidul mala'ikata, ku riƙi mala'iku duk da darajarsu, wan nabiyina da annabawa duk da arbaban su za su tsara muku addini. Allah ya ce ni Allah ina tsara addini, kuma in ce mala'iku su tsara muku, in ce annabawa su tsara muku, ko nan aka tsaya alloli nawa kenan aka samu? Uku. Bayan ya ce wa qala Allahu la tattakhidhu, ko alloli biyu kar ku riƙa, Allah kaɗai za ku riƙe. Yace to in yayi annabawa su tsara muku, mala'iku su tsara muku, gashi Allah yana an samu alloli uku a nan. Bayan ya hana ko alloli biyu su riƙe, Allah kaɗai. Allah ya ce ayamurukum bil kufri, idan ina tsara muku, nace ko mala'iku su tsara muku, annabawa su tsara muku, Allah ya ce ina umurtan ku da kafirci kenan. Da Allah ku ji mala. To wa qalu ulama'i, to yaya sauran maluma ko za su iya tsarawa? Ina ba za su iya tsarawa ba, sai dai su bi abin da Allah ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama dan aikan Allah. Allah ya ce ba da idh antum muslimuna, yaya zan umurce ku da kafirci in ce annabawa su tsara muku, mala'iku su tsara muku, ba da idh antum muslimuna, bayan kun miƙa min wuya, kun ce kun miƙa min wuya, kun zama musulmi, sai ni abin da Allah na tsara. Ɗan uwa musulmi, lokaci ya yi ko? Yan uwa musulmi, abin da muka fassara da kuskure Allah Ubangiji ya gafarta mana, abin da muka faɗa daidai da ni da ku masu sauraro na cikin gida da na ƙasashen waje, Allah Ubangiji ya tara mu a cikin wannan lada, Allah kuma ya ba mu ikon aiki da shi, Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta dukkan sauran ƴan uwa musulmi. Allah Ubangiji muna roƙonka, akwai hajiya wannan ko maman wane ne, maman Hafsatu, wanda yariyarta ba ta da lafiya, ta samu larura, kuma ya daɗe mata wannan larura. Allah muna roƙo Allah ka bata lafiya, Allah ka bata lafiya, Allah ka warware mata wato rashin lafiya irin na tabuwa ɗin nan ne, Allah ka yaye mata, Allah kai ka kora mata, Allah ka yaye mata. Muna addu'a dai ga Alhaji Awwal Tahiru, shi ma Allah Ubangiji ya yaye masa wannan ciwo. Muna addu'a kuma ga Alhaji Shehu makocin mu da yamman nan da Allah ya karɓi ransa dai, Allah muna roƙo Allah Ubangiji ka gafarta masa, ka sa aljanna makomansa. Allah ka gafarta wa iyayenmu, ka gafarta dukkan sauran ƴan uwa musulmi. Allah ka zaunar da wannan ƙasashe namu lafiya, ka zaunar da garuruwan mu lafiya, da maƙotanmu irin su Nijar, Allah Ubangiji ka zaunar da su lafiya, albarka Alqur'ani. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qawmil kafirin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin, amin, amin. Wani gali? Bari in duba aljihun nawa.